الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم.
To yanzu an idar da jana'iza ta Sani Garba SK, wanda kuma yanzu gashi nan za a ɗauki shi zuwa makabarta. Kai tsaye muke kawo muku wannan jana'iza daga nan sashen Hausa na BBC, inda ga wasu daga cikin abokan sana'ar Sanin. To, Malam Alhassan, ya kuka ji da wannan rasuwa? Allah ya gafarta masa. To, Chairman, zan so in ji ya kuka ji da wannan rasuwa ta abokin sana'a ku? To, Malam, kai fa zan so in ji ya menene naka kuka ji da rashi?
Zuwa yau ɗin nan da Allah ya kaddara, kuma ni ba abin da zan ce illa Allah Ubangiji ya sa ya huta. A maimako na iyali na da masoyana da dukkan ƴan uwa, ina miƙa ta'aziyya ga iyali da dangi da ƴan uwa na wannan bawan Allah. Allah Ubangiji ya sa ya huta. Allah ya sa lalurar da ta same shi, ciwon da ya same shi ya zama kafara a gare shi. Na gode.
To kai tsaye daga shafinmu na sashen Hausa na BBC muka kawo muku yadda aka yi wannan jana'iza, kuma ake yanzu gashi nan har ana shiri na tafiya zuwa makabarta.
Ga Tijani Asase, wanda shi ma masa dan masana'antar Kannywood ne. Tijani, kana tare da sashen Hausa na BBC kai tsaye. Shin ya kuka ji da wannan rasuwa?
To, wannan rashi dai na ɗan uwanmu ba ƙaramin rashi ba ne. Shi mutumin kirki haka yake. Haka Allah yake ikonsa. Za ga mutumin kirki ne a cikin ku, sai Allah ya ɗauke shi. SK ba shi da abokin faɗa, ba shi da abokin, ni ɗan uwa ne a kuma sana'a fim ta haɗa mu. Don haka ba ƙaramin rashi aka yi ma gida da waje. Sai dai mu yi masa fatan Allah ya kanshi, Allah ya gafarta mashi. Kuma ko yanzu jana'izarsa ta sa kaga kai da kanka kaga yadda aka yi jana'izarsa. Sai ka zauna da mutane lafiya sannan zaka fuskanci irin waɗannan abubuwa.
To, Allah ya gafarta masa.
Amin dan manzo Allah.
Gafarta masa. To, masu sauraro, duka duka a nan ni ma zan katse, sannan na tafi zuwa can wajen makabarta domin mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa.